To madalla masu sauraro, yanzu kuma ga Sunusi Inuwa Wunti ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, mai karantawa Sunusunti. Da farko muhimman kanunsu. Wasu gungun sojoji a Jamhuriyar Nijar sun sanar da tsige shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tare da rufe kan iyakokin ƙasar da kuma sanya dokar hana fitar dare. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya miƙa godiyarsa ga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta OIC da ta amince da gudanar da zaman taron gaggawa kan batun wulaƙanta Alkur'ani mai tsarki. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da jam'iyyun siyasar Sudan ta Forces of Freedom and Change ta yi kira da a ƙaddamar da wani tsarin siyasa da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarun nan. Wasu gungun sojoji a Jamhuriyar Nijar sun sanar da tsige shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da rufe kan iyakokin ƙasar da kuma sanya dokar hana fitar dare. Manjo Ahmadu Abdulrahman ya bayyana cewa su jami'an tsaron Nijar sun karɓe madafun ikon ƙasar tare da yanke shawarar dakatar da dokokin mulkin Nijar sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar sha'anin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da zamantakewar ƙasar. Abdulrahman ya jaddada cewa majalisar mulkin sojin ƙasar za ta mutunta duk wasu yarjejeniyoyi da Nijar ta kulla, yana mai fayyace cewar majalisar za ta mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da tsohon tsigaggen shugaban ƙasar ya ɗauka tare da kare ka'idojin haƙƙin ɗan adam. Sanarwar gungun sojojin da suka gudanar da juyin mulkin ta yi nuni da cewa an dakatar da duk wasu cibiyoyi da suka fito daga tsohuwar jamhuriya ta bakwai da ta gabata, sannan manyan sakatarorin ma'aikatu ne za su ɗauki nauyin gudanar da harkokin ayyukan cibiyoyin, kamar yadda jami'an tsaro ne za su tafiyar da sauran al'amura, kuma suna buƙatar takwarorin da suke huɗa da Jamhuriyar Nijar na ƙasashen waje da kada su ɗauki matakin tsoma baki a harkokin cikin gidan ƙasar. Ministan harkokin wajen ƙasar Iran ya miƙa godiyarsa ga ƙungiyar haɗin kan musulmi ta OIC da ta amince da gudanar da zaman taron gaggawa kan batun wulaƙanta Alkur'ani mai tsarki. A cikin watan da ya gabata ne wasu masu tsatsauran ra'ayi da ƙiyayya ga addinai suka ɗauki matakin wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki a ƙasashen Sweden da Denmark, kuma an aiwatar da waɗannan munanan ayyuka ne ƙarƙashin kariyar gwamnatocin ƙasashen biyu. Matakin wulaƙanta Alƙur'ani mai tsarki ya janyo fushin ɗaukacin al'ummar musulmin duniya tare da sanya yin kiraye-kiraye a matakin ƙasa da ƙasa da kuma koran wakilan ƙasashen Sweden da Denmark daga ƙasashen musulmi da dama. A zantawarsa ta hanyar wayar tarho da takwaransa na ƙasar Denmark a jiya Laraba, ministan harkokin wajen ƙasar Iran Hussein Amir Abdollahian ya bayyana masa cewa cin mutuncin da aka yi ga Alkur'ani mai tsarki ya cutar da al'ummar musulmi da mabiya sauran addinai da aka saukar daga Ubangijin talikai, don haka dole ne a ɗauki matakan hana sake faruwar hakan. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula da na jam'iyyun siyasar Sudan ta Forces of Freedom and Change ta yi kira da a ƙaddamar da wani sabon tsarin siyasa da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar. Kiran ƙungiyar 'yanci da sauyi ta Majalisar Tsakiya ta zo ne a cikin wata sanarwa ta ƙarshen zaman taron shugabannin tsohuwar gamayyar da aka gudanar a birnin Alkahira na ƙasar Masar, wanda aka shafe kwanaki 2 ana yi. A cikin sanarwar da aka fitar, gamayyar ta Forces of Freedom and Change ta yi Allah wadai da abin da ta kira babban take haƙƙin bil'adama wanda ya biyo bayan kashe-kashe da sace-sacen dukiyan al'umma, inda ta jaddada yin kira ga ƙasashen duniya da su sanya batun kare haƙƙin fararen hula da kai kayan agaji ga dukkanin mutanen da abin ya shafa. A cewar majiyar, gamayyar 'yanci da canji ta gabatar da hangen nesar siyasa da zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a Sudan da kafa sabuwar ƙasar Sudan ta hanyar abin da ta kira sabon aikin farfaɗo da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar.
Shugaban ƙasar Turkiyya ya karɓi bakoncin shugaban hukumar Falasɗinawa da shugaban ofishin siyasar ƙungiyar gwagwarmayar musulunci ta Hamas. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar ta Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya gana da tawagogin hukumar cin ƙwarya ƙwaryar gashin kan Falasɗinawa da ƙungiyar Hamas a birnin Ankara a jiya Laraba, inda suka tattauna batutuwa daban-daban da hanyoyin da za a shirya zaman taron manyan sakatarorin ɓangarorin biyu a birnin Alkahira a ranar 29 ga watan Yuli. Sannan kamfanin dillancin labaran Anadolu na Turkiya ya bayyana cewa Erdogan ya yi wata ganawar sirri da Abbas da kuma Haniya a harabar fadar shugabancin ƙasar Turkiya, kuma ya jaddada aniyar Turkiya na goyon bayan haƙƙin Falasɗinawa tare da jaddada samun haɗin kai a tsakaninsu. Rundunar sojin Rasha tana ci gaba da lugudan wuta kan ƙasar Ukraine, kamar yadda ƙasashen biyu suke gwabza faɗa a tekun Black Sea. Rundunar sojin Ukraine ta ce sojojin ƙasar Rasha sun kai hare-hare da dama kan wurare da suke ƙasar Ukraine a tsawon sa'o'i 24 da suka gabata. Babban hafsan hafsoshin rundunar sojin Ukraine ya bayyana cewa hare-haren baya-bayan nan da Rasha ta kaddamar sun hada da farmaki 65 baya ga ruwan makaman roka guda 84, inda ya ce an samu hasarar rayukan fararen hula da lalata kayayyakin more rayuwa a yankuna da dama na ƙasar. A nasu ɓangaren, jami'an hukumar leƙen asirin Birtaniya sun bayyana cewa jiragen ruwan ƙasar Rasha sun gyara zamansu a tekun Black Sea domin tunkarar harin kota kwana, yayin da ƙasar Amurka ta sanar da sabon tallafin soji da za ta gabatar wa Ukraine na kimanin kuɗi dalar Amurka miliyan 400. Ƙarshen labarun duniyan kenan.